Biyo bayan harin ta'addanci da waɗansu 'yan bindiga suka kai jihar Kwara wanda ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 170, yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin aika rundunar sojoji da nufin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar da harin ya shafa a ranar Larabar da ta gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewa har zuwa wannan lokaci ba a san adadin mutanen da aka halaka ba da ma waɗanda 'yan bindigar suka yi awon gaba da su a ƙauyen Wuro da ke jihar ta Kwara. Amma dai an yi jana'izar fiye da mutane 80 baya ga waɗansu mata da su ma 'yan bindigar suka yi awon gaba da su, kamar yadda dagacin wurin Alhaji Umar Salihu ke wa Freedom Radio ƙarin haske.
Rayukan da suka kace dai jiya dai mun binne gawa 75, kuma ba a gama ba, ko wasu madazuka wanda za a je a ɗauko yau a yi musu jana'iza.
To kuna tunanin gawakin za su kai kamar mutanen da aka rasa za su kai nawa?
To wanda mun ka yi su kuɗe, sai dai in an gama jana'iza ne zanen sannan mu san iyakan. Tunda wasu na daji ne, wasu suna gona, su ce ga gawa biyu nan sun gani, wasu uku nan sun gani, sai mu aika a je a ɗauko.
To amma abin da nake tambaya shi an ce wasu sun ce wai yanka su suka yi, wasu sun ce harbi aka yi, menene gaskiyar batun?
A'a, a halibi ne. In sun kama mutum ko a shago su cire shi su kai bakin titi garkana, su yage rigar shi, su daure mai hannu a baya, sai su halbe su. A gaban gidana dai ina ga da su SSS sun gaje wuri nan, ga da muka ƙirga a gaban gidana 36 wanda suka yanka, hada yara na ciki.
Ba ku samu wani rahoto cewar za su shigo garin ba daman, kawai dai suka shigo?
Wallahi babu wani rifoto, domin akwai lokutan da suka rubuta muna wasika cewa suna son su zo su yi wa'azi cikin gari.
So kun san su ma kenan?
Ba mu san su ba. Wasika sun ka kawo.
Misali ba su ce su 'yan ƙungiyar wani ko kuma wani abu haka?
Eh, sun ce wani suna ne sun ka ce ƙungiyar nan, ni gaskiya sun rubuta cikin wasika. Wai suna buƙatar su zo su yi wa'azi da kauye na da wani kauyen da yana kusa da ni.
A wani hali ake ciki yanzu dai?
To yanzu ba kowa cikin gari fa, kowa ya wace gaba ɗayanta. Amma dai jiya ga jiya an kai ma'aikata wurin.
To har ana ci gaba da zaman jimami kenan.
Amma jama'a Eh, kowa ya wace, mai shiga daji a je gonakin mutane, wanda suna da kuɗin mota sun je sauran kayukan da yana nisa da wuri. Saboda kone-konen da suka yi gidaje da shaguna ma babu iyaka. Nema yanzu ban da ma gida gaba ɗaya gidana sun ƙone shi. Sun ƙone mini mota guda, sun wuce da mota guda.
Ko da dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin magance wannan matsala, amma a wajen waɗansu na ganin ihu ne kawai bayan hari. Domin ci gaba da faruwar irin wannan hare-hare ba komai yake haskawa ba face gazawar gwamnatin da ya zame musu wajibi su canja ta a babban zaɓen da ke tafe. Baya ga hakan, Malam Abba Sigir Tarauni na cike da mamaki na rashin sanin dalilin da ya sa waɗansu gwamnoni da 'yan siyasa ke sha'awar shiga jam'iyya mai mulkin ta APC.
Idan ka kula da yadda al'amuran gwamnati suke tafiya, sun fi har yanzu mai da hankali akan tafiye-tafiye shi shugaban kasan. Haka kuma dukkanin mukarrabansa, ba za ka ji wasu ministry suna yin wasu aikace-aikace wanda suka dace da halin da ƙasar take ciki ba. Ba mu magana ta tallafi na jin kai wa mutanen da wannan ibtila'i na kashe-kashe da kone-kone yake samun su. Kansa ministan tsaro sai dai kawai yana ta kurari ne a baki, amma ba ma ganin aiki a ƙasa wanda ya kama da halin da ake ciki. Dole fa mutane su tashi fa su ga cewa an kawo da wannan gwamnati, ko ya zama izina wa shugabannin da za su zo su karɓi gwamnatin su yi aiki wurin ganin cewa sun samar da tsaro, sun samar da dukkanin abubuwan da al'ummar ƙasa suke buƙata. Kamar yanzu gwamnatin mu ta jihar Kano ya kamata a ce ta fahimta ba maslaha ba ce komawa ta APC. Haka sauran gwamnoni da suke komawa APC, babu abin da zai ƙara musu, sai ma dai ya rage musu karsashi a idan talakawa, kuma ya ƙara rage musu kima da daraja a wurin talakawa. Saboda haka muna kira da al'umma su yi yanda za su yi su ga cewa sun kori wannan gwamnatin ta APC, kuma su fatan cewa gwamnati kamar a jam'iyyar mu ta ADC za ta zo da tsari wanda yake zai fifita maslahohi da bukatun al'ummar ƙasa. Rayukan da ake zubarwa za su zamto cewa an daina, an iya ƙoƙarin fitar da waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo daga kowane ɓangare. Don haka mu a yanzu a jam'iyyar mu ba magana ɗan takara ake ba, magana ake yi ta a tsare-tsaren abubuwan da za a gudanar wadda su ne Najeriya take buƙata wanda ya danganci tsaro.
Yayin da Malam Abba Sigir Tarauni ɗan jam'iyyar ADC ke wannan hamayya, daga tsagin magoya bayan gwamnatin APC irin su Tijjani TJ Bakin Dogo na ganin akwai buƙatar jagoran gwamnatin ya yi duba wajen inganta hukumar nan da Abdullahi Tanko Yakasai ke kula da ita, wanda yake ganin ta hakan kaɗai ana iya magance barazanar da ƙananan yara ke fuskanta wajen aikata manyan laifuka.
Domin mutum Ya ɗauki gabarar ɗaukan almajirai a sasu a makarantunmu na zamani, a musu uniform, a ba su abun karatu da duk abin da suke da buƙata. Fatan mu shine wannan gabar da ya ɗauko gaba ce mai amfani, domin kwararowar yaran nan daga other state a arewacin Najeriya shi yake haifar mana da wasu matsalolin. To wannan gaba ce mai kyau mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma SSA Honorable Abdullahi Tanko ya sai ya ɗauko yake yi inganta.
Dama yana ƙarƙashin ofishinsa wannan abubuwan da yake yi ne.
Kawai dai ya kalla ya ga arewa tana da wannan matsalar, amma wannan kuma tunda harka ce ta jama'a, ita ma tana ƙarƙashin ofis ɗinsa, tunda community and engagement ne, kaga harka ce ta jama'a, idan ya shigo ciki aka gyara ya taimaki mutane kuma Allah zai bashi lada.
Ya shiga hurumin da ba nasa ba kenan na aiki.
To ai bari in tabbatar maka, in dai Abdullahi ya ga abu zai amfani jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya, musamman wannan jihohi bakwai ɗin nan da yake wakilta, Abdullahi zai shiga ciki ruwa da tsaki.
Kuma ko baka gani watakila yana yin haka ne ko dan yana da buƙata?
Ba mu da wata buƙata, buƙatar mu ita ce mutane su gamsu cewar duk gabar da ake da buƙata an je wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta ci gaban al'umma, Asiwaju yana yi. Sannan ina son amfani da wannan damar miƙa wa sanata na tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, sako motoci da kake magana ba za a dawo da su ba.
Kana daga cikin wanda aka ba motar ne?
Ko ba na ciki, ba wahala suka yi masa ba, ba ƙuri'a suka dangwala masa matsayina ɗan jam'iyyar APC.
Wannan batu na Tijjani TJ Bakin Dogo na zuwa ne a sa'ilin da ake ci gaba da gyaran dokar zaɓe wanda ƙudurin ke gaban wakilan al'umma. Ko da yake alamu na nuni da an samu saɓani tsakanin 'yan majalisar dattawa da na wakilai kan gyaran dokar zaɓen gabanin zaɓen 2027. Wannan dalili ya sanya tuni aka samar da wani kwamitin haɗin gwiwa tsakanin dattawan da wakilan da nufin cimma maslaha gabanin ƙudurin ya zama doka. Daga tsakin wakilan dai sun amince da shugaban kwamitin harkokin zaɓe Honorable Adebayo Balogun ya jagoranci mambobi shida na kwamitin waɗanda za su haɗu da takwarorinsu na zauren majalisar dattawa. Da su ma Sanata Simon Bako Lalong zai jagoranci mambobi takwas domin cimma ƙuduri ɗaya da zai zama abin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu. Ko da dai gabanin nan rahotanni sun tabbatar da cewa sai da shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya musanta zargin cewa majalisar ta soke aika sakamakon zaɓen ta hanyar intanet. Yana mai ƙarfafa samar da duk wani gyara da zai tabbatar da ingantaccen zaɓen shekarar 2027. Wannan kuwa na zuwa ne a sa'ilin da hukumar zaɓe ta INEC ta fitar da sunayen jam'iyyun da za su shiga zaɓen cike gurbin kujerun wakilan ƙaramar hukumar birnin Kano da ta Ungogo da ake sa ran za a gudanar a ranar 21 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sai dai kuma rashin ganin jam'iyyar NNPP da ta PDP cikin jerin waɗancan jam'iyyu ya jefa shakku a zukatan al'ummar jihar. Musamman ganin yadda suka kasance manyan jam'iyyun hamayya biyo bayan sauyin shekarar Alhaji Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP da ta bashi kujerar gwamna zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Yanzu haka da ya jam'iyyu tara shugaban hukumar zaɓen ta INEC da ke nan Kano, Ambasada Abdu Zango, ke tabbatar da shigarsu zaɓen. Waɗanda suka haɗar da jam'iyyar Accord da ADP da APP da AC da kuma jam'iyyar APC. Ragowar jam'iyyar sun haɗar da APM da PRP da YPP sai ko jam'iyyar ZLP, kamar yadda Zangon ke ƙarin haske.
An hiddo da sunan 'yan takara da za su yi takarar zaɓen cike gurbi da za a yi a municipal da kuma Ungogo local government. Ita hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya ta yi muhawara da kan wannan rahotanni da aka ba da da komi da wanda mu muka bayar da kuma mutanen da suka kawo, sun tantance, sun hiddo da wanda za su yi wannan takara. Jam'iyyun guda tara su ne za su yi a wannan takarar zaɓe wanda kamar yadda aka bayyana. Ita Party A da Party ADP, AC da APC da APM da PRP da YPP da ZLP su ne wanda za su yi takara, kuma kowannen su ya kawo dan takara. To wanda duk baka ji sunan shi ba, bai kawo ba, ba wai kawai ita NNPP ba, da yawan su ma ba su kawo ba, PDP ma ba su kawo.
Ambasada Abdu Zango kenan, shugaban hukumar zaɓe ta INEC reshen jihar Kano. Sai dai batan daban da jam'iyyar PDP ta yi cikin jerin sunayen waɗancan jam'iyyu daga nan teburin kowane gauta ya sanya maka lalibi shugabanta a nan Kano, wato Honorable Yusuf Ado Kibiya, domin jin dalilin faruwar hakan.
Wannan ba hurumin INEC ta jiha ba ce. Hurumin tsara primary elections Hurumi ne na shugabancin jam'iyya na ƙasa, kuma INEC ta ƙasa ita take aika wato ofishin jam'iyyoyi na ƙasa, su kuma su turo jami'ai su zo su yi firamare election. Abubuwan da kowa ya san shi, kuma muka fi takarda muka ga cewa ba daidai ba ne, kuma ba haka ake ba. Sai kuma muka aika musu takarda cewa mun kafa takardar ku, amma fa ga abin da muka yi observing, suna ka ji abin da faru.
To amma ganin cewa ita hukumar zaɓe ɗin nan tana da rassanta a jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, ba ka jin cewa duk abin da za su miko muku kamar umarni ne daga ita wato sharkwatar hukumar zaɓen ta INEC?
Ba haka kaida take ba. Za mu zo mu shiga rudani tsarin da muna ganin akwai shirin wani kamar tawaya. Kuma kowa san dai wannan zaɓen da ake, kowa san zai faru. Wancan haka muka yi, amma wannan karan an yi ba daidai ba, mun ba da shawara ko ba ba. So kamar zuba ido.
Ba kuma tunanin cewa watakila kun kare ba ne ba za a kai labari ba a zaɓen shi yasa kuka.
Ba magana kare, a wancan kara mun shiga mutum ne ya kuma takarda ran Juma'a wacce rubuta ran Alhamis. Sai ya ce muka za ka kai masa primary election a gama kwana 3 kawai. Ba haka ake ba, ba zai yi ba haka.
Baya ga Honorable Yusuf Ado Kibiya da ke shugabantar jam'iyyar PDP a nan Kano, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban jam'iyyar NNPP, wacce alamu ke nuni da ta rabe gida uku sakamakon rikicin da ya mata katutu. Da fari dai Honorable Musa Nuhu Yankaba, sakataren jam'iyyar NNPP mai tsagin kayan marmari, ya ce sun yi mamakin ganin abin da ya faru, wanda kuma ya ce ba za su taɓa zuba idanu a shasu basilla ba, a don haka dole ne su ɗauki matakan da suka dace.
Ni ma na ji kwamishinan zaɓe na jihar Kano ya lissafa jam'iyyu guda tara, ban ji sunan jam'iyyata ba. To ban yi mamaki ba, tunda ka san jam'iyyar da ke shugabanta a nan jihar Kano ta gamu da yan uba. Akwai Dungurawa, sannan akwai kuma tsagi na gwamnati. To kaga duk waɗannan bangarori su ma sun kai sunayen yan takarkari, wanda mu kuma halattattun masu jam'iyya mu ma mun rubuta sunan yan takarar mu mun kai, kuma mun haɗa da kwafi na rijistar jam'iyya, mun kuma haɗa da hukunce-hukuncen kotu wanda ta tabbatar cewar mu ne masu jam'iyya.
Sunan wa ka gabatar a matsayin wanda zai wakilci jam'iyyar ka tsagen ka?
Akwai wata wuya Ubacirawa a kujerar Ungogo, sannan akwai ko Halilu Sani ne wanda zai mun takara a municipal.
To yanzu akwai wani mataki da za ku ɗauka a jam'iyyance na batun wannan zaɓen?
Ba za mu yadda ba, kuma za mu koma mu tattauna mu ga wanne mataki za mu ɗauka in ta kai ga mu yi karar hukumar zaɓe ba su karɓi 'yan takara daga hannunmu ba.
Haka ita ma jam'iyyar NNPP tsagen da ke biyayya ga madugun Kwankwasiya ta bakin shugaban ruko Honorable Abdullahi Ibrahim Mai Kanan Kwankwasiya, ya ce rashin ganin tambarin jam'iyyarsu bai zo musu da mamaki ba, biyo bayan tabbacin da suke da shi na shigar 'yan takarar da Madugu Kwankwaso ya amince da su tun ana tare, waɗanda kuma su ne a yanzu suka rikide cikin jam'iyyar APC.
Kuma kowa ya sani ita Kwankwasiya ba a alashi magana ɗaya ciki. Lokacin da aka yi wannan abin muna tare da shi mai gwamna, lokacin bai butulci ba, bai fita ba. Bayan 'yan sati 2 sai aka samu wannan abubuwa na butulci da aka ce an fita an ɗauki akwashin nasarar mu an kai wa Gandujiya. Sai ita gwamnati sai ta jaddada abin da muka yi wa yaran nan takara. To da wasu muka ce jaddada abin da muka yi kenan, saboda to alhamdulillah abin da muke so kenan.
To kenan amma mai isa ita ba a ga sunan ita kuma jam'iyyar taku NNPP a waɗanda za su shiga shi wancan takara ba duk?
Ga sunan wa'annan, duk wanda yake so ya zaɓe su ya je ya zaɓe su. Wannan su ne muka tsayar, kowa duk duniya ta san muka tsayar da su. To tun da gwamnati ta zo ta ce a yi su, ta ga taimaka mana.
To yanzu a kaddara an sun samu nasarar lashe wancan zaɓe, ƙarƙashin wace jam'iyya za a ce sun lashe zaɓen kenan?
Whatever. So saboda haka whatever suka samu dai, mu alhamdulillah burin ya cika. Wannan zai nuna maka cewa jagoran mu jagoran tsaye baya na biyu.
Honorable Abdullahi Mai Kanan Kwankwasiya kenan, shugaban riko na jam'iyyar NNPP tsagen Kwankwasiya. Yanzu abin jira a gani shine sakamakon da zai biyo baya na korafin da ɓangarorin jam'iyyun biyu suka shigar waɗanda ke da'awar rashin ganin sunayen jam'iyyunsu cikin jerin waɗanda za su shiga zaɓen cike gurbin 'yan majalisar ƙananan hukumomin Ungogo da ta birnin Kano da za a gudanar sakamakon rasuwar wakilan a ranar 24 ga watan Disambar shekarar 2025 da ta gabata. Gabanin nan kuwa ana ci gaba da musayar yawu kan sauyin shekar Gwamna Abba da mukarrabansa cikin jam'iyyar APC. Matakin da waɗansu ke kallo a matsayin cin amanar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Har ma dai a ganin Honorable Garzali Musa Obasanjo, idan har kiɗa ya sauya to ya zama wajibi ita ma rawar ta canja.
Wanda a wajensa wannan ya ishe su hujjar ɗaukar layin da gwamnatin ta haska, tunda dai an ce inda baki ya karkata ainihin miyau ke zuba.
Idan kiɗa ya canja, Hausa sukan ce rawa ma tana canjawa.
Wa ya canja kiɗan?
Yau Tsarin duniya ne ya canja kiɗa, shi sa dole tsarin mulki ya juya.
Waye kuma yake canza? Wasu da suke kallon Kwankwason bai cancanci ku yi masa haka ba, da sai ku jira ya samar muku mafita.
To me aka yi masa?
Na barin gurinsa.
Na farko dai mai girma jagora Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ya zaɓo, i duba, i tantance ga cewar babu wanda i cancanta i jagorance mu gaba ɗaya a jihar nan sama da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi duk duniya babu wanda ya ci i nuna min daraja Abba sama da mai girma Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso.
Wai wasu suna cewa yaushe za ku cire jar hular da take kan?
Ba za mu cire ba.
Wai ganin kun kaman tsallaka titi.
Mu ba wani titi da muka an da mun tsallaka titi, yadda muka fito muka yaƙi hoho da ragowar wanda muka yaƙa, haka za mu fito mu yaƙi su, san cewar abu ɗaya ne, jam'iyya muka raba. Kwankwasiya muke a APC, Kwankwasiya kuke a NNPP ba tabbas, sai ku ci gaba da zama a Kwankwasiya ku NNPP ba tabbas, mu kuma Kwankwasiya APC da tabbas kuna.
Ka rashin tabbas ba.
Ina tabbas a makaho kana cire ɗan jagora ba an faɗa rami ba. Mun gwada a baya mun gani cewar babu adalci a lamarin. Girma gwamna ne mu mana mafita, kuma mun duba mu ba ma mun ga cewar mafita ce.
Amma akwai waɗanda ake gani kamar shi jagora zai iya tsayar da su wanda za su iya kifar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a shekara ta 2027.
Waye san gobe da Allah? Insha Allah Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano. Yau Kano Abba muke, Najeriya sai Tinubu.
Yayin da Obasanjo Garzali Musa ke wannan batu, shi ko a ra'ayina Nura Gambari mun gata na ganin salon makauniyar adawar da ake wa gwamnatin Kanan ita ke bayuwa ga irin nasarar da ake samu wajen naɗin hadiman da suke taimakawa ci gaban al'umma.
Domin wannan naɗi da aka yi wa shugaban hukumar kula da gyaran tituna na jihar Kano, watan Karma, shi mai girma MD Ado Kankarofi, yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni. Mai girma gwamna yana sane da masoyansa wanda suke ƙoƙarin su kare mutuncin gwamnatinsa. Da shi wannan MD, mu ba masu mukami ba ne, amma duk wani abu da muka yi masa waya cewa akwai matsala guri kaza, matsala guri kaza, ƙoƙari yake ɗauki wayar mu kuma ya aiwatar. Wannan abu gaskiya ya ban sha'awa, ya burge ni, domin a halin da muke ciki a yanzu, watan wa'yansu mutane ne suke ganin kuskure ne mai girma gwamna ya maimaita gwamnati, saboda in ya maimaita gwamnati suna ganin da Allah bai ba shi ɗaukakar da yanzu ya samu ba. Daɗe ba mu samu gwamna mai tausayi, mai son mutane, mai ƙaunar Kano ba. Kuma wannan abubuwa da suke faruwa, zama Alhaji Abba gwamnan Kano na biyu, wallahi wani ci gaba ne a jihar Kano, domin a yanzu a jihohin da suke Najeriya, Lega ce kaɗai tafi Kano ci gaba.
Daidai da kake yabo akan shi wannan shugaba da ita wannan hukuma ta Karma, baka ganin akwai ƙalubale da yake tattare da hukumar, musamman na lalacewar hanyoyi a faɗin jihar Kano?
Duk wanda ya san Kano, a baya mun ta kiraye kiraye cewa ba hanyar ruwa a Kano, amma sakamakon kwamishinan ayyuka Marwana, yanzu duk inda baka zato zaka tarar da manyan injina masu haƙa titi suna buɗe kwatoci. Babu wata addu'a da take karɓuwa face addu'ar mahaifa.
Wannan yabo da gwamnatin Abban ke sha ta bakin Nura Gambari mun gata a iya cewa sun saba da kalaman Malam Sa'idu Tukur Toro, wanda ya bakunce mu cike da takaicin halin kaka na kayan da hukumar karɓar haraji ta samu kai, har ma ya buƙaci da gwamnan ya kawo hukumar ɗaukin gaggawa.
Board of Internal Revenue ta lalace. Maganar lamba, mai girma gwamna, sai a ce lamba ta wata 3 babu a jihar Kano. Muna da 44 local government. Mai girma gwamna, lalle lalle a canza wannan tsarin da mai girma gwamna aka ɗauko.
Kai wani zai ce kai kana ɗaya daga cikin ma'aikata ne a hukumar tattara haraji, ka san wannan matsalolin.
Mu abin da ya sa muka san mu agent ne na wannan board of, shekara ta 33 a Board of Internal Revenue. Duk abin da yake buƙata mun san shi a Board of Internal Revenue. Mai girma gwamna, muna da 44 local government, yanzu lamba guda guda bai fi bakwai ake da su ba. Ana kira mu daga other state a ce lamba, a ce babu lamba. Kai matsalan ma yanzu ta koma, mai girma gwamna, takardu yanzu in ka bayar a jihar Kano sai a ce sai an yi sati 2 babu network.
Ko laifin shi gwamnan ne ba laifin shugaban?
Mai girma gwamna, shawara da za mu baka na farko dai a sa state of emergency a Board of Internal Revenue. Ka bashi sati 2 zuwa wata 1, idan bai iya ba a canza gembo kafa. Da haka za a haɗa revenue. Board of Internal Revenue ita tarayya ba, babu abin da ya fi Board of Internal Revenue tara kuɗin haraji. Wannan da ita gwamnati take dogara. Sako ne wanda zan tura, mai girma gwamna, a wa'anda daraktoci daga kan darakta abin da ya kai har ɗan shara, rashin ƙarancin lamba da ake ba a samu, mai girma gwamna, lalle lalle akwai sunayen mutanen da za mu faɗa akan wa'anda suke ɓoye wa'annan lambobi sakamakon babu lambar suke amfani da wannan dama. Za mu faɗi sunan. Abin da muke so a daina sa miliyan ɗari ɗari akan lamba.
Malam Sa'idu Tukur Toro kenan, guda cikin 'yan siyasar da ke da'awar kishin Kano. Can daga karamar hukumar Tarauni kuwa, wani gangami matasan yankin suka gudanar domin yin kira ga Dr. Ɗanyaro Yakasai kan lallai ya amsa fitowa neman takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Kamar yadda matashi Bilyamin Ado ƙauyen Alu ke tabbatar da za su siya masa fam ɗin takara idan har ya aminta.
Ba wanda za mu saka a gaba sai da ɗan yara ya kasai. Kun gamsu da manufofinmu, kun gamsu da manufofinmu. To da ɗan yara ya kasai zami a ƙaramar hukumar Tarauni da Kano ta tsakiya gaba ɗaya. Saboda sanatan da yake kai mun zaɓe shi amma ya gaza baya mana komai. Don haka muka ce bana Dakta ɗan yara ya kasai zami. Zai ɗauko kitse daga wuta. Don haka Dakta ɗan yara ya kasai mutum ne mai ilimi gogagge a harkar gwamnati. Don haka shi muka sa a gaba domin ya ceto Kano ta tsakiya. Haka Dakta ɗan yara ya kasai ƙaramar hukumar Tarauni mu za mu sai maka fom domin ka ceto mu daga Kano ta tsakiya 2027 kai za mu sa a gaba. Saboda haka abin da ake mora a Kano ta kudu da Kano ta arewa so muke mu ma Kano ta tsakiya mu mora.
Da waɗannan kalamai na matashi Bilyamina Ado ƙauyen Alu mu karkare shirin da ɗaukar kalaman gyara kayanka da ke fita ta bakin Sale Kala Kawo, wanda ya shigo da su akan mai magana da yawun gwamnan Kano, wato Sunusi Bature Dawakin.